Ashe wannan yana nuna alamar tsira, alamar dacewa ga ɗan adam shine je yana son Alƙur'ani. Dan Allah da kansa ya ce wa hadha dhikrun mubarakun anzalna, wannan ambato ne, zikiri ne mai albarka. Allah da kansa ya ce Qur'ani yana da albarka. Ka karanta Alƙur'ani don ka samu albarkarsa, ka haddace Alƙur'ani don ka zama mai albarka. Iyaye, ku sa 'ya'yanku su rinka karatun Qur'ani, ku sa su rinka tahfiz na Alƙur'ani don su zama masu albarka. Waye baya so ɗansa ya zama mai albarka? To Allah ya ce Qur'ani littafi ne mai albarka. In ma baka haddace shi ba, ka rinka yawaita karanta shi, sai ka zama mai albarka. Qur'ani ya zama abokin hirarka, sai ka zama mai albarka. In baka karanta Qur'ani ba, sa zo su haɗa ka da wani abun duniyan da zai zama abokin hirarka ai kullum. Ba ga wayoyi na an kawo mana ba da abubuwa na zamani. Shekara kaza da ta wuce ba wani Facebook, ba mu san shi ba. Shekaru kaza da suka wuce babu wani WhatsApp, ba mu san shi ba. Shekaru kaza da suka wuce ba wani Instagram, ba mu san shi ba. Ba wani YouTube, ba mu san shi ba. Ba wani Twitter, ba mu san shi ba. Yanzu ku gashi an bubbunko mana abubuwa, ana ganin ga sunan, subhanallah, ya ci gaba ne, amma kuma suna da cin lokaci ga wanda bai yi amfani da su a hanyar da ta dace ba. Billahi azimu, in kai wasa, shiga Twitter ɗinka, shiga YouTube ɗinka, shiga Facebook ɗinka, shiga WhatsApp ɗinka, wallahi idan ba ta hanyar alheri kake ba, sai ya cinye maka fiye da rabin rayuwarka. Za ka zo a yi maka lissafi na rayuwarka gaba ɗaya, ka ga wayarka ita ta cinye maka lissafinka. Kai ba zikiri kai ba, kai ba salatin annabi kai ba, kai ba karatun Qur'ani ka buɗe ba, kai ba wani wa'azi kai sharing ba, kai ba wani abu na ƙwarai ka gani mai amfani ba. Kullun idanka yana kan ƙarya, kana kan sharing ɗin ƙarya, kana kallon tsiraici a wannan waya taka, kana yaɗa tsiraici, kana kaza, kana kaza, ta'adi gashi nan dai ba abin da ba a yi. Kuma kullun shekaru tafiya suke, kuma kullun sababbin abubuwa ake kawo. Daga wannan an bulbulo da wannan, daga wannan an bullo da wannan, daga wannan an bullo da wannan. Yau duk inda ka ga mutane hannunsu waya ne a hannunsu ko ina. Billahi azimu, abun tausayin shine wanda yake leka wannan abun ba ta hanyar ƙwarai ba. Ina tabbatar muku wallahi tallahi, mai tsari wanda ya san rayuwarsa shine yake amfani da wayarsa a lokacin da yake buƙatar amfani da ita. Amma malam, bayan asubahi duba waya, bayan kaza duba waya. Yanzu ana lockdown ɗin nan, wayoyi ne abokanan hira tun daga safiya har a kira azhar. Wallahi kana chatting, kana duba, baka gaji ba. Kai ba karanta Qur'ani ba, kai ba kai salatin annabi ba, kai bai istighfari ba, ka kalli hotunan mata, ka ji kiɗa, ka ga wani labari na ƙarya, an yi wani sharri ka yada, gashi nan dai kullum aikin kenan. Ga kashe data, ga kashe batir, ga kashe lokaci, ga kaza, kuma ga ba amfani, ga kuma tambaya ranar tashin alƙiyama. Bayan azahar haka za ka yi ta yi, bayan la'asar haka za ka yi ta yi. Wallahi sai mutum ya kai ƙarfe 3, ƙarfe 4 na dare da wannan abar a hannunsa, wallahi malam, ko gyangyaɗi ba zai zo maka ba, musamman in ka shiga wuraren da kake so. Ga kashe ido, ku tambaya ku gani, kashe ido yanzu yawanci idanuwan mu ba su da ƙarfi saboda kullum muna kallon hasken waya. Ku tambayi likitoci, za su gaya muku. Sai ka gama kallon, ka fito sai ga kamar baka gani, saboda hasken ya illata maka ainihin wato idanka, ya illata maka ganinka. Duk wani abu da ka gani ana cewa mai amfani ne, kuma akwai disadvantage ɗinsa. To ya kamata mutum sai mutum ya kansa tsari. A zan rinka duba wayata da WhatsApp ɗina, Facebook ɗina, Twitter ɗina, YouTube zan shiga in duba kaza, in duba kaza, na san me zan duba. Ba wai mutum ya ce yawon banza ba a cikin YouTube ɗinsa. Kana kwashe-kwashe, an nuna maka tsiraici, an nuna maka 'yan wasan kwaikwayo, an nuna maka makiɗa, an nuna maka barayi, an nuna maka 'yan luwaɗi, an nuna maka 'yan lesbians, an nuna maka ɗan 'yan atheist, an nuna maka 'yan wane, gashi nan dai duk tarkace da shedanci na duniya, ba abin da baka gani. Sannan kuma abin da ya fi komai haɗari a rayuwarka shi kai komai ka gani sharing kake yi. Ya kamata ku sani fa, sharing yadda ne. Duk wanda ya ɗauki wani labari ya yi sharing, ya nuna kamar shi ya faɗa. To kamar yadda za a tambayi wannan wanda ya ƙirƙiri labarin, to kai ma kuma haka za a tambaye ka ranar tashin kiyama, wannan abin da kai sharing kenan ka yadda da shi. Ka zo kai sharing ɗin sharri, kai sharing ɗin ƙage, kai sharing ɗin ƙarya. Mafi rinjayen labarun da suke yawo a cikin WhatsApp, in dai ba na wa'azi ba ne, mafi rinjaye din na ƙarya ne. Kai har na wa'azin ma ana yin na ƙarya, a wa'azin ma ana yin na ƙarya. Jama'a, annabi Muhammadu ya ce kaza kaza, duk wanda ya kaza zai samu kaza, ka tura mutum 15, in baka tura mutum 15 ba za ka ga bala'i. Ƙarya kake, ba bala'in da zai gani.
Sai mutum ya turo maka saƙo ya ce in baka tura mutum 10 ba za ga bala'i, ko kuma idan ka tura wa mutum 15 wai kana da gidan aljanna. Duk haka ake faɗa. So irin waɗannan abubuwan duk sunan su ɓata lokaci, kuma wallahi sai an tambaye ku. Ban sani ko yan uwa suna fahimta na Allah. Shekaru kaza da suka wuce babu wani WhatsApp, ba mu san shi ba. Shekaru kaza da suka wuce ba wani Instagram, ba mu san shi ba, ba wani YouTube, ba mu san shi ba, ba wani Twitter, ba mu san shi ba. Yanzu ku gashi an bubbun ko mana abubuwa, ana ganin ga sunan, subhanallah, ya ci gaba ne, amma kuma suna da cin lokaci ga wanda bai yi amfani da su a hanyar da ta dace ba. Billahi azimu, in kai wasa, shiga Twitter ɗinka, shiga YouTube ɗinka, shiga Facebook ɗinka, shiga WhatsApp ɗinka, wallahi idan ba ta hanyar.